Fact, in ma baka sani ba ka sani, addu'a ba ta aiki. Da addu'a tana aiki, da Boko Haram ta ƙare. Da addu'a tana aiki, da bamu samu banditry ba. Da addu'a tana aiki, da bamu samu kidnappers ba. Da addu'a tana aiki, da bamu samu Lakurawa ba. Da addu'a tana aiki, da yanzu kayi kuɗi. So nawa kake addu'a Allah ya baka kuɗi? Ina kuɗin? Amma waɗanda ba sa ma addu'an suna aiki, suna samu. Ko tashi tsaye ku yi aiki. Kullum sai dai a bar ku da Allah ya canza mana. Allah ba zai canza ba, ni na faɗa. Allah ba zai taɓa canza wannan bala'in da ke faruwa ba, saboda ba Allah ya kawo mana bala'i ba. Wasu 'yan iska ne suka tsiru suka zo suka tara mana bala'i. Za mu zo mu yi facing abin ne, mu dinga yakar abin, sai mun samu mun tabbatar mun kawo kanmu zama lafiya. Shine kawai. Allah ya baka hankali da tunani da zama lafiya da kwanciyar hankali da ƙwaƙwalwa mai kyau, amma kana baka tunani, kullum kana faɗin Allah ma magani. Ka ga mun mutum ƙwaya ɗaya wanda Allah mai maganin matsalar da yake fama da ita a rayuwar duniya. Duk matsalar da kaga ana maganinta da addu'a, to dama ko tun can farko ko ba addu'an sai an yi maganinta. Matsalan duniya matsala ce wacce ake aiki. Baka addu'a gida ya gina kanshi, baka addu'a in kana jin yunwa cikin kai samu abinci, baka addu'a kai aure. Tashi kake ka nemi kuɗi. Kai, duk da Saudi Arabia da ake tafiya da sunan aje ayi ibada, ba a zuwa gurin da addu'a. Sai ka biya kuɗin hajji. Idan baka biya ba, sai wani ya biya maka. Duk bala'in zaman ka musulmi, Saudi Arabia ba za ta baka kujera hajji kyauta ba, sai in ka wani abun taka rawa an gani, shine za a ce an baka kujera. Me yasa a koda
Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi ya ce idza nataqa as-safihu fala tujibhu. Idan wawa yayi magana, kada ku bashi amsa. Fa khairun min ijabatihi sukutu. Shiru da za a yi masa shi yafi alkhairi, shi yafi cancanta fiye da maida mai da amsa, fiye da amsa da za a bashi. Amma fa in kallamtahu farratta anhu. Idan ka bashi amsa, idan aka bashi amsa, sai zanto ya ji daɗi, an faranta masa rai. Wa in khallaitahu, idan aka yi watsi da shi, aka yi kunnan uwar shegu da shi, aka fita sabgarsa, aka fita sha'aninsa, kama da nemo, to sai bakin ciki ya kashe shi. Wallahi in bacin halin da arewacin Najeriya yake ciki, in bacin fatara da talauci, wani yana jin wannan zai iya barin addinin, zai iya yin ridda. Ɗaya kenan. Na biyu, kore addu'a addinin musulunci kore samuwan Allah ne, saba ma alqur'ani ne, saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In bacin haka, wala ba za a ba shi amsa ba, domin wannan yahudanci ne, falsafa ce ta banza da take kunshe da hauka da jahilci, wanda wannan kuskure ne addinin musulunci. Jin wannan ayi shiru a ƙyale kuskure ne, saba ma addinin musulunci, saba ma alqur'ani ne, saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a suratul Baqara, direct yake gaya manzon sallallahu alaihi wasallam, ya ce idza wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, ya rasul, idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka gaya musu ina kusa, dab nake da su. Kuma ujibu da'awatad da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira, ina amsa roƙon mai roƙo yayin da ya roƙe ni, ina biya mai buƙata. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. A suratul Namli, Nahali, a suratul Namli, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su. Shin wai waye ne yake amsa kira, yake amsa addu'ar wanda ya shiga tsanani da kunci da masifa da damuwa yayin da ya kira shi, wa yakshifu, kuma ya yaye masa damuwar da yake ciki, ya yaye mai bakin cikin da yake ciki? Allah. A suratul Furqan, wata mu'ujiza ta Alqur'ani, ƙarƙashin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala ma faradna fil kitabi min shay'in wa min dabatin. Wannan aya kaman game da wannan bawan Allah Allah ya sauka da ita. Allah ya ce qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Sai Allah ya ce faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizama. Wallahi kai ka ce game da wannan tsohon dan sanda aka saukar da wannan aya. Ba dan addu'o'i da muke yi ba, da Allah ba tan mu yake ba, da Allah ya fita sha'anin mu. To amma darajar addu'a da muke. A suratul Ghafir, Allah ya ɗauki madaukin sarki ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wallahi wannan magana da wannan bawan Allah tana kunshe da hadari.
Tana kunshe da masifa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaruddul qada'a illa ad-du'a wala yazidu fil umri illa al-birri. Ya kai da wannan? Wani wuri ya ce inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, fa alaikum ibadallahi bid-du'a'i. Ya kai da wannan? Wani wuri ce addu'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, wa innal bala'a la yanzilu fayatalaqahu ad-du'a'u fayatajilani ila yawmil qiyamah. Yaso da dama za ka ga dan adam yayi addu'a, Allah sai ya jinkirta amsa masa addu'a. Wani lokaci za ka yi addu'a, Allah maɗaukin sarki sai ya canza maka da abin da yake ganin shi ya fi cancanta ya baka, ba ra'ayinka ba. Shi yasa muke roƙon Allah, wala takilni ila nafsi ɗarfata aini. Allah kada ya taɓa barin mu da iyayenmu a duk komin rintsi. Allah kada ya bar mu da wayanmu, Allah kada ya bar mu da dubaranmu, Allah kada ya bar mu da iyawanmu. Amma lallai duk wannan masifa da bandit da kaza da sace-sace da kaza da yake faruwa da zaluncin shugabanni na Najeriya, Allah yana ji yana gani, kuma addu'o'in da muke Allah yana amsawa, yana nan yana sane da mu. Allah yana amsa addu'a dan uwa. Kada maganar wannan ta ruɗe ku, ya canza muku tunani, ya jefa ku cikin ruɗani, ya rikita muku ƙwaƙwalwa. Wallahi ƙarya ne. Allah yana sane da mu, kuma babu wani abin da yake dawwama sai Allah maɗaukakin sarki. Komi na duniya mai wucewa ne. Duk wani fitina da kunci da aka shiga zai wuce, wata rana zai zanto labari. Wa sayubaddillahu sayyi'atikum hasanat wa kana Allahu. Allah yana ji yana gani kuma yana amsa. Ya Ubangiji, ka yaye mana masifa da damuwa da muke ciki. Ya Ubangiji, ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana sauyi na shugabanni. Ya Ubangiji, kai ne ka gaya mana idan muka roƙe ka, manzon Allah sassa ya gaya mana cewa kana kusa. Ya Ubangiji, mun san kana kusa, kana ji. Ya Ubangiji, ka anshi addu'o'in mu ya Allah. Ya Ubangiji, ka kawo mana ƙarshen matsiyatan azzaluman shugabannin Najeriya. Ya Ubangiji, bandit sun dame mu, fatara, yunwa, kunci. Ya Ubangiji, ka kawo mana ɗauki, kai mana canji na alkhairi ya Allah. Allah, muna kawo kukan mu gare ka. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.